Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna ta buga game a TV ɗinsu suna shan askirim, banda Ilham da ta yi shiru fuskar nan ba rahama. Tana kwance kuma ba bacci take yi ba. Taufik ne ya miƙa mata roba ice cream guda ba tare da ya yi mata magana ba. Ita ma ba ta yi magana ba, kai ta girgiza alamar ba ta sha. Ajiyewa ya MJ ya ce, "Man, ni fa bacci nake ji, sai na yi bacci zan ji daɗi." Ya ce, "Shikenan, ka je ka shiga ɗaki ka yi." Bedroom ya shige wani daban ba wanda Ilham ke ciki ba. MJ ya kwanta abinsa, sai Taufik da Ilham. Ba tare da ya kalle ta ba Taufik ya ce, "Me yasa ba kya sha?" Idonta ne ya ciko da hawaye, muryarta na rawa kamar za ta yi kuka. Cike da shagwaɓa ta ce, "Idan na sha abu mai zaƙi ni dai ba na sha." Ta kasa furta abin da ta yi niyya. Murmushi Taufik ya ce, "Sai ka ce yarinya, zai daina ne kuma za ki saba." Ta ce, "Ni ba na son wannan, ni ba daɗi," ta furta tare da sakin kuka. Dariya ce ta kama Taufik ya ce, "Ke kika ce daɗi kike ji, kin zama babba ke ma. A daina miki iyayi ana ce miki yarinya." Kafin ya ƙarasa ta ce, "Ni ba irin wannan nake so ba." Ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Ni ba na son wannan, ƙyanƙyamin kaina nake yi. Ko abinci ma na kasa ci. Ni ka kai ni asibiti na ga babban likita. Jini na zai ƙare." Dariya ce ta yi mugun kama Taufik sai da ya dariya ta dole sannan ya ce, "Ni ma ai babban likita ne. Babba ne kawai ya hana ni aiki a asibiti. Shi ne ya ce dole sai business kawai zan yi." Ta ce, "Ni gaskiya ba na son ka, kai ba wani likitan ƙwarai ba ne. Me ka iya a aikin? Ba ka yi aiki ka goge ba, ina zan yarda da likitancinka? Ki kwanta ki gani mana idan ban feɗe ki ba." "I, ka feɗe ni ka kasa haɗa ni ba. To ki zauna da abinki," ya furta tare da gyara zamansa yana canja channel a TV. Sun daɗe a haka ba wanda ya kula wani har Mujahid ya gama baccinsa ya fito. Ya ce, "Mu tafi gida Taufik, zuwa dare sai mu dawo a kawo mata abinci." Taufik ya miƙe. Ilham ta ce, "MJ boy, a gaida gida, ka siyo min kayan ƙarin jini." Dariya Mujahid ya bai san kan zancen ba ya ce, "Kayan ƙarin jini kuma, kamar wacce ta rasa jini?" Dariya Ilham ta ce, "Ni dai ka siyo min duk abin da ka san yana ƙara jini. Saboda na duba na ga tafin hannuna fari tas ba alamar jini. Ga wani dirindin da nake ji. Ko shi yasa kika kasa komai, ko cin abinci ma kin kasa? Kana burge ni, ka iya gane abu, haka ne. In ko haka ne ya dace a ga likita, ga Taufik ma likita ne." Ta ce, "Rabu da wannan, bai iya komai ba. Kawai ni ka siyo min kayan ƙarin jini, ka ji MJ?" Ya ce, "Insha Allahu Golden Girl, idan zan dawo zan taho miki da shi." Tsaki Taufik ya ja ya ce, "Dan Allah mu je, ka dame ni da surutu." Suka fice abinsa, ana aka bar Ilham ko motsawa ba ta yi ba. Ƙarfe 8 Mujahid ya kawo wa Ilham fruits iri-iri, ya kawo mata maltina da abubuwa iri-iri har da naman rago mai ruwa-ruwa. Tana ta murna ta karɓa, ya ce, "Ko za ki fita mu je yawo?" Da sauri Ilham ta ce, "I wallahi tunda na zo garin nan ban fita ba. Anna ba ta bari na na fita." "Ayya, to mu je." Da sauri ta ce, "To bari na shirya." Ta shige bedroom, kayan jikinta ta cire ta faɗa wanka. Mujahid yana jiran Ilham da shigar shadda milk colour. Shi ko Taufik ƙananan kaya sa, wando crazy, kayan farare tas. Miƙewa ya ce, "Bari na ɗauko agogona, ka san tun ranar da na siyo su ban kai su gida ba. Na ajiye su a nan gidan." Bedroom ɗin da Ilham ke ciki ya shiga. Zaune take gaban mirror ta shafa powder sai jan baki maroon. Ta yi kyau sosai, ga doguwar riga dark blue. Ta yi mata masifar kyau. Gashinta take tajewa ta ji an buɗe ƙofar tare da shigowa kai tsaye. Firgita ce da sauri ta kalli ƙofa sai ta ga ashe Taufik ne. Bai ko kalle ta ba ya jawo durowa ta jikin gadon.
Agoguna ne masu tsada sun kai guda biyar kowanne a cikin gidansa.
Ɗaya ya zaɓa a ciki ya fara ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Lokacin Ilham ta gama rolling ɗin gyalen rigar, ta sa takalminta kalar adon duwatsun rigar da su Sadiq suka siya mata. ‘Yar kwakur ɗin wayarta ta ɗauka kawai sai lokacin ta kalli Taufik. Ya mata kyau yana ta ƙoƙarin ɗora agogo. Amma agogon sai sumbulewa yake yi. "Kawo na ɗora maka," ta furta tare da ƙarasawa inda yake tsaye.
Yana bulbula ƙamshi. Ita ma ƙamshin take yi irin turaren su ta fesa. Ko kula ta bai yi ba ya ɗaura agogonsa ya fice cike da isa da taƙama. Baki Ilham ta taɓe ta ce iya yi, sannan ta bi bayansa ta fice. Mujahid ne ya tafa mata yana yaban irin kyan da ta yi. Ta ce na gode tana yanga tare da wani sakale hannu. Wai ta 'yan mata. Mujahid ne ke driving tana bayan mota, Taufik yana gaba. Wuraren masu kuɗi na shakata suka je kala-kala. Ilham ta sha kallo da yawo ke turanci suka burge ta. Ta ji ina ma ita ce ke zuba wannan turanci haka da ta ji daɗi. Sun yi ciye-ciye da shaye-shaye suna kan hanyar dawowarsu gida. Ta ce MJ gaskiya ana zuba turanci a garin nan. Bala'i, ina ma ni ce, kalma ɗaya ban tsinta ba a ciki, duk cikin abin da na sani ban ji ko ɗaya ba. Sabon samfuri ne kawai ake yi a garin nan. To abu gari duk yare iri-iri. Hajiya Taufik kamar Bature ya koma. Dariya suka yi shi ma har Taufik sai da ya murmusa. Ilham ta ci gaba da cewa cikin muryar tausayi Allah sarki ni kuwa ban iya ba. Har da sa gefen mayafinta a bakinta kamar 'yar yaye. Ni ko makaranta allo aka kai ni ko tajwid ban iya ba. Ta furta tana turo baki gaba tana cokalo shi gaba. Kwantar da hankalinki ai za mu sa ki a school. Ana yin auren ku da Taufik cewar MJ. Baki ta washe ta ce Allah ya kai mu. Suna ajiye ta a gida da siyayyar da suka yi mata niki-niki suka juya motar za su wuce. Ta leƙa ta windo tana nagode fa Allah ya ƙara buɗi. Yanzu na san na haɗu da 'yan gayu ba irin Rabi'u zuba ta ka tashi ba. Wanda kawai kama-kama muke yi ya wahalar da mu. Ni yanzu na yi hankali. Ashe da ƙuruciya ce. Tana gama faɗin haka ta shige cikin gida. Mai gadi yana barka da zuwa Hajiya yau wata furta tare da shigewa ciki. Mai gyaran gida ne ya zo wajen mai gadi da gulmarsa ya ce Haladu, kaga duniya ko mun shiga uku. Wai matasa haka da kuɗi sun ƙi aure, gashi yanzu har ta kai ga sun faɗa neman mata. Masha'a kawai suke tafkawa. Wannan budurwar yanzu haka 'yar makaranta ce, iyayenta sun kawo ta makaranta ta yi karatu. Amma kalli 'yar iska ta biye wa samari sun kawo ta gidansu. Haladu ya ce ai sai dai Allah ya shirya amma tsinannu ne kaf. Da gani ba abin arziki suke shiryawa ba. Yanzu ma ni kar ka yi mamakin gaba ɗayansu amfani suke yi da ita. Ba dole mu shiga uku ba, ba dole Allah ya jefo mana masifu ba. Mun ƙi mu bi Allah. Yarinya zuƙeƙiya ƙarama amma kalli inda ta lalace, an gama fafe ta. Yanzu kuma ƙarshe a samu wani wanda bai ji ba bai gani ba, a aura masa ita. Ai ko nan za ka ji maganganu suna tashi cewar Manu. Iyayenta suna can Allah sarki ta yi musu asarar kuɗin makaranta, wai golden girl na ji suna ce mata. Daga ji wannan ba suna ba ne wanda za a gana da manzo da shi, wai golden girl. Kuma fa sunanta na gaskiya na ji wata rana Oga Mujahid ya faɗa. Ikilima sunanta cewar Haladu, wai Ikilima, Allah ya kyauta. Kowa ya da kyau zai ga da kyau, abin da kai shi zaka girba. Haka suka daɗe suna ta gulmar su Taufik. Waya iPhone Taufik ya siya wa Ilham. MJ ne ya koya mata wasu abubuwan sai da ya tabbatar ta gane. Ana saura kwana ɗaya za a kai kuɗin auren Ilham ta shirya da kaya kala uku a jaka. Kayan ma na alfarma sababbi. Su Taufik ne suka siyo mata. Za ta sa ne idan baƙi za su zo. Kaya ne na garari aka ɗinka mata las da wani material mai tsada sai riga da siket. Na Allah ya tsina uwar mai ƙarya. Da asuba suka sa wani direban wanda bai san kowa na su Taufik ba, ya tafi kai Ilham Jigawa State. Sun so ta tafi a jirgi sai aka samu matsala. Ba jirgi mai sauka a can a wannan rana da suke so. Ilham tana zuwa cikin dare ta kira lambar da su Mujahid suka bata. Tana kira wata mace ta ɗauka tare da cewa barka da zuwa Ilham. Yanzu za a zo a ɗauke ki, a ina kike? Ilham ta ce ina daidai FUD. 30 minutes sai ga wata rantsatsiyar mota direba ya faka ya ɗauki Ilham. Wani gida aka gaita na garari ya haɗu. Gidan ya haɗu ƙarshen ƙarshe sai ka ce ma shi ne gidan gwamna. Ilham murmushi ta san gidan ya haɗu dole za a ce gidan ƙanin gwamna ne ko yayansa. A gate matakan tsaro sun kai su biyar. Tana shiga falo wata 'yar matashiya ta gani ba za ta wuce shekara 10 ba. Sai wani yaro wanda ba zai wuce shekara 7 ba. Sai wani namiji babba shi kuma zai kai 25 kalar kuɗi. Ilham ta san duk cikin plan ɗinsu ne. Ba su san kowa ba, kowa kuɗi aka biya shi za su yi aiki.
Gaisa suka yi da Ilham, Ilham ta ce suna na Amatullah. Matashin ya ce Adam, ‘yar yarinyar ta ce suna na Mufida. Sai ɗan yaron ya ce sunansa Salim. Ilham ta ce good, muna godiya fa. Suna haka sai ga wata jibgegiyar dattijuwa mai ƙiba wacce ta yi kalar kuɗi sosai, ga ta fara tas. Ka rantse naira ce ta ratsa ta. Ilham ƙasa ta duka tare da gaishe ta, ta ce ke ce amarya? Ilham ta ce i, ni ce, sunana Amatullah. Ko su wanda za su zauna a matsayin iyayenta ba za su san sunanta ba na gaskiya. Wannan plan ne suka shirya. Bare su ba da labari wata rana. Matar ta ce sunana Rakiya. Wasu maza ne su biyu suka sako daga sama, su ma manyan dattijai masu ƙiba farare. Suka gaisa da Ilham. Wanda ya fi kalar kuɗin ya ce ni ne ƙanin gwamna, sunana Alhaji Suleiman. Wannan kuma ɗan uwan gwamna ne, sunansa Alhaji Umar. Dariya abin ya ba su gaba ɗaya suka murmusa. Ilham ɗakinta ta wuce bayan ta huta ta yi wanka tare da cin abinci, suka taru gaba ɗaya. Suka tattauna akan yadda komai zai tafi normal. Washe gari sai Ilham da shirye-shirye suka tashi, masu aiki da aka kawo ta ko'ina suka gyara ko'ina tare da tsara girke-girke iri-iri. Suka shirya take away na karɓar baki. Cikin harkar girma wanda dole za a ce lalle 'yar gwamna ce. Ilham kuwa tuni Taufik ya kira ta a waya ya ce mutum biyu maza, mutum biyu mata ne za su zo dangin Baffa. Cikin matan biyu akwai Hajiya Maryam da Hajiya Zinatu, ƙannen Baffa. Sai maza wannan daga ƙauye suke, jinin Baffa ne. Ilham ta ce an gama, kar ka damu, sai dai motocin gidan guda biyu ne rak na gani. Ya ce eh, yanzu za a kawo guda huɗu. Ta ce to shi kenan. Ba daɗe ba motoci aka ƙaro suka zama mota shida a gidan, ga securities ta ko'ina, ga 'yan aiki. Ilham direba ne wanda ya kawo ta jiya, shi ya kai ta make up aka canja ta gaba ɗaya. Ta wani azabar kyau. Ta sha lace dark green da kuma black. Takalminta ne mai tsada da kyau, baƙi mai ɗan tsini kaɗan da Air Force. Sai mayafi siriri ta riƙe a hannu, ka rantse amarya ce. Ta sha wani ɗaurin ɗankwali na zamani. Faɗin irin kyan da ta yi ɓata baki ne. Masu gyaran ta ba wayarta suka dinga ɗaukar ta hoto iri-iri. Dama MJ ya buɗe mata WhatsApp ya koya mata, ya sa mata namba ɗinsa da ta Taufik tare da Sadiq. Ilham ta tura wa su Taufik da su MJ hotunan wanda suka yi kyau kala-kala. Lokacin suna tare a gidan su Taufik wajen Ummi. Ummi bata san me suke yi ba, ta ga dai suna ta kallon waya suna dariya suna kuskus. Sajiya Zinatu suna ƙarasa gidan da Taufik ya ba su adres. Duk suka gigice suna cewa amma wannan shine gidan gwamnan ko? Direba ya ce a'a, Taufik ya ce gidan ƙaninsa ne Alhaji Suleiman. Gwamna baya gari, kuma ko yana nan a tsari uba baya karɓar kuɗin 'yarsa. Ƙannensa yake barwa ko 'yan uwansa. Wannan kara ce ta Hausawa. Hajiya Maryam ta ce wannan abu ne mai kyau kuma sun burge ni. Gidan suka shiga da mota, direba ya fakin da su. Dama daga airport ya ɗauko su. Masu aiki ne suka yi musu iso suna murmushi suna cewa ai mun san da zuwanku. Dama Alhaji ya ce zai yi baƙi, a bari kowa ya shigo. Hajiya Zinatu ko kula masu aikin ba su yi ba, a dole ba sa son talaka. Suna ji da kansu sun yi shiga ta alfarma suka shiga falon. Wani sanyi da ƙamshi ne yake tashi. Babu ko sai mai aiki ce ta ce bari na kirawo Hajiya. Nan ta haura sama kiran Hajiya. Minti kaɗan ta dawo ta ce ga ta nan ku ɗan jira ta. Nan masu Zinatu ba su kula ta ba. ‘Yar aiki ce talaka ba ta da wani daraja, to me za su kula ta? Sai da aka yi ɗauki dogon lokaci sannan Hajiya Rakiya ta sauko cikin wata arniyar shadda ta garari tana ta ƙamshi. Ta sauko da wata uwar takama da gadara, ita ma ta sha kwalliya. Zama ta yi irin na masu kuɗi sannan ta yi musu sallama suna ta washe baki suka amsa. Ta ce ku ne baƙin namu kenan, barka da zuwa. Mai girma Excellency ya sanar mana. Ya hanya, kun sha gajiya ko? Dattijon ɗan uwan Baffa ya ce lafiya alhamdulillahi. Ina Alhaji Suleiman ɗin? Gwara a ce mun yi da hanzari saboda tsakaninmu akwai nisa. Rakiya ta ce yanzu zai shigo. Nan take kuma 'yan aiki suka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye iri-iri. Kaɗan suka ji. Dattijan ƙauyen ma sun fi ci da yawa. Suna haka sai ga Alhaji Suleiman ya fito shi ma. Sai ga Alhaji Suleiman shi ma ya fito yana tafiyar taƙama kamar ba zai taka ƙasa ba. Ga gadara yana ta zubawa.
Zama yana buga ƙamshi da wata uwar narkekiyar shadda ta sha aiki na gaske. Da sakin fuska suka gaisa, mazan kuma suka yi musabiha. Sannan ɗaya Alhaji Umaru ya shigo daga waje sanye cikin wani yadi mai tsada fari tas. Yana sauri ya ce, "A Alhaji Suleiman, ai sai ka faɗa min bakin sun iso. Ka bar ni ina can gida ina ta faman jiranka." Gaisawa suka yi, sannan dattijan Baffa suka fara gabatar da abin da ya kasu. Alhaji Suleiman ya ce, "I gaskiya mun san da zancen. Yaron nan mun san yana zuwa wajen Amatullah tuntuni, sun daɗe tare. Amma duk da haka bari na kira ta mu ji daga bakinta. Ko ya kuka ce?" Suka ce gaskiya haka ne. Alhaji Suleiman haka ya kira Ilham a waya ya ce, "Amatu, kina ina ne haka nake ta jin hayaniya?" "Abba, na je wani biki ne nan kusa da gida. "To alhamdulillah, kina kusa ma. Ki zo, ina son ganin ki yanzu. Ki sa direba ya kawo ki yanzu." Ta ce, "To Abba, sun zo ne?" "Eh, sun zo." Ya kashe wayar tare da furta, "'Yar nema o yaran zamani. Sai a bar su, tambaya ma take yi kun zo." Dariya Hajiya Maryam ta yi ta ce, "Allah sarki, ai ba ruwanta Amatullah, akwai hankali." Ba a daɗe ba sai ga direba ya shigo da Ilham gidan. Ta fito cikin shigarta, ga kyau ta sha, tana ƙamshi. Ta yi sallama tare da shigowa falon tana sallama. Amsa mata suka yi, ta ƙarasa kusa da Hajiya Rakiya tare da kwanciya a cinyarta. Ta ce, "To za ki fara ko? Ni dama halina da ke kenan, sai ka ce mage." Dariya su Hajiya Zinatu suke yi suna bin Ilham da kallo ta gama tafiya da su. Gaishe su Ilham ta durƙusa ta, sannan ta gyara mayafinta, wai irin kunyar nan. Alhaji Suleiman ya ce iyayen Taufik ne. Kuɗin aure suka ka, suna so a tsaida rana. Su wai sun shirya nan kusa suke so, inda hali ma sati 2 suke so a sa bikin. Sun ce ku ne kuka tsara haka ke da Taufik. Sannan gwamna ma ya sani, haka ne? Fuska Ilham ta sake ɓoyewa, sannan a hankali ta ce, "Iya, haka ne. Dama cewa muka yi sai an gama kowane shiri sannan sai a sa biki kawai, ba nisa. Ka kira Daddy ka ji ma daga bakinsa, ya san komai." Tana faɗin hakan ta miƙe tare da ficewa da gudu, wai kunya. Su kuma sai Zinatu burge su tai, sai wani washe baki suke yi. Alhaji Suleiman ya ce, "To mun ji duk abin da ta ce, saura babanta shine shaida na ƙarshe." Alhaji Suleiman wayar Mujahid ya kira tare da sawa a handsfree. "Hello Honorable." Daga can ɓangaren aka ce, "Meeting zan shiga da masu wutar lantarki da ke Germany. Na faɗa maka." "Suleiman, menene kuma?" A gurguje Suleiman ya faɗa masa komai cike da maganar takama. Mujahid ya canza murya zuwa ta manya. Ya ce, "Haka ne, me ake jira, Allah ya hore. Mun yi bincike kuma mun san yaron kirki ne, ba matsala. Na bar komai a hannunka, ba sai ka ƙara kira ba. To kun ji, yanzu ina da hujjar karɓar kuɗin aurenku." 100,000 suka miƙa wa Alhaji Suleiman, ya karɓa tare da sa musu albarka. Sannan suka tsaida ranar biki nan da sati 2. Daga nan aka haɗa musu 19 ta arziki. Har mota Hajiya Rakiya ta raka su za su shiga kenan wata mota ta shigo ɗauke da yaran gidan, dukkansu da yunifom a jikinsu. Wai nufinsu daga makaranta suka dawo. Hajiya Maryam ta ce, "Ga 'yan school an dawo." Ai fa ana fama, cewar Hajiya Rakiya. Suna shiga mota wata motar tsaleliya ta shigo. Adam ne a ciki, da sauri ya fita suka gaisa suna daga cikin mota. Hajiya Rakiya ta ce, "Su ne iyayen Taufik. Lalle za mu sha biki," cewar Adam. Dariya su Zinatu da dattijan ƙauyen suka yi, sannan suka tafi zuwa airport. Bayan sun tafi gaba ɗaya, su Ilham suka dawo gida, suka haɗu a falo suna ta dariya, suna tattaunawa yadda abin ya tafi. Bayan su Zinatu sun bar gidan, Anna suka fara kira suna ba ta labarin haɗuwar da suka gani da harkar girma. Daga nan suka kira Baffa suka ce an yi komai. Ya ce, "Alhamdulillah, na huta da sa ido irin na yaron nan. Shi ma ya kamata ya ajiye iyali, Allah dai ya sa 'yar manya ce. Domin da 'yar talaka ce wallahi ba zan yarda ya yi aure ba, sai dai ya mutu ba aure." Bayan sun gama da babban Taufik, nan suka kira Taufik suka ce ga su nan dawowa an jima kaɗan. Ilham kuwa Mujahid ta kira ta ce plan ya yi. Ba matsala, alhamdulillah, saura na gaba. Gobe direba zai dare. Kar ki bari ya kawo ki guest house. Inda muka kira shi ya ɗauke ki, a nan zai ajiye ki, mu kuma sai mu zo mu ɗauke ki. I, na gane, ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Washe gari da sassafe su Hajiya Rakiya da masu aiki Kowa na gidan ya ɗauki jakarsa ya kama gabansa. Yaran ne kawai banda Adam su ne 'ya'yan Hajiya Rakiya na cikinta. Tare suka tafi da ita bayan an biya su kuɗin su kaf. Sun ji alert. Ilham kuwa tafiya suka sha tun asuba sai yamma lis suka isa garin. Inda ya ɗauke ta nan ya ajiye ta ya bar key ɗin motar a jikin tana kallo ya ce, "Hajiya, na gama aikina. Allah ya ba mu alkhairi." Ya tari taxi ya wuce. Bai fi minti 5 ba Sadiq ya shiga mazaunin direba yana tsokanar Ilham. "'Yar gwamna." Dariya suka yi a tare ta ce, "Mun gama da su." Suka wuce guest house ɗin Taufik. Haladu mai gadi ya yi zaton Ilham ta koma gidan ubanta ne sai ya ga an dawo da ita. Ya ce, "Wannan ta yi asara. Maza suna ta karɓe-karɓe da ita. A ce mace ita kaɗai da mazaje haka, cap Allah ya shirya." To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.